Waƙoƙin yabon Annabi a Kano sai da izinin gwamnati, inji Ismail Na'abba Afakallah. Hukumar Tace Fina-Finai da Sauran Adabi ta Jihar Kano ta ce babu wani sha'iri da zai ƙara waƙar a jihar sai idan ta ba shi lasisi. Shugaban hukumar Ismail Muhammad Na'abba, wanda aka fi sani da Afakallah ne ya bayyana hakan a wata hira da BBC ta yi da shi. Afakallah ya ce ganin yadda sha'irai ke wuce iyaka a lokuta da dama ya sa hukumar ta ɗauki wannan azama. Ya kuma ce ko an bai wa sha'irai lasisi idan ya yi waƙar sai ya kawo an saurara an tabbatar da babu wani abu na ɓatanci a ciki. Ismail Muhammad Na'abba ya ce an kafa wannan hukuma ne kan abu uku: kan harkokin addini a cikin abubuwan adabi da al'adu da kuma zamantakewa, ta yadda kowa zai girmama addini da al'adar abokin zamansa. Ya zuwa yanzu, inji Afakallah, ya ce akwai waƙoƙi 3 zuwa 5 da suka taɓa rikita jihar Kano sakamakon rashin tantancewa. Afakallah ya ce, a baya mun ba su damar tace waƙoƙin da suke yi ta hanyar jagorancin wasu daga cikin shugabanninsu, amma sai abin ya zo da rikici, shi ya sa yanzu muka dawo da ragamar aikin hannunmu. Abin yana ci mana tuwo a ƙwarya, ganin yadda ake shiga hurumin Allah da annabinsa da kuma yadda ake zagin manyan bayin Allah duk da sunan yabo, inji Afakallah. Shugaban ya ce mutanen jihar Kano masu riƙo da addini ne, don haka suka fara yunƙurin ɗaukar mataki da kansu a baya kan irin waɗannan abubuwa, don haka gwamnati ta farga kuma da sannu za a yi wa tufkar hanci. Afakallah ya ce tuni muka nemi gidajen rediyo a Kano su daina sanya irin waɗannan waƙoƙi har sai lokacin da muka bayar da izini. Da aka tambaye shi ganin cewa ba su da adadin mawaƙan da ke jihar sai ya ce, a kowace ƙaramar hukuma muna da ofishi kuma kowanne ofishi da kayan aikin da za a iya aikin tace waƙar a cikinsa, don haka ba wani abu ba ne da zai ba mu wuya wajen shawo kansa. Mun tanadi hukunce-hukunce da za mu yi wa duk wanda ya karya dokar da aka shimfiɗa domin mu tabbatar da ya zama izina ga 'yan baya. Daga ƙarshe, Afakallah ya ce za a riƙa baiwa irin waɗannan mawaƙa horo domin sanin me suke waƙewa da kuma kalaman da ya kamata su riƙa amfani da su. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ma sauran labarai.